وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم يا مسلمين. Kafin mu ci gaba da tarihin mu a inda muka tsaya satin da ya wuce, ina son ɗan yi mulahaza a kan huɗuban mu ta yau da muka yi tsakanin gabanin yin Juma'a, abin da yake faruwa a ƙasar Iran a yau. Mai yawa wasu ku sun sani, mai yawa wasu ba su sani ba. Abin da yake faruwa a Iran yau shine abin da Iran gyauran da ta shuka shine ya tsira. Ana ta mata zanga-zanga a dukkan jihohin ƙasan. Abin ya kai har zuwa ga asiman ƙasan. Take na masu zanga-zangan shine suna cewa "Almautu lil Rauhani, almautu lil Khamenei." Khamenei shine shugaban addini na ƙasar Iran, wato Ayatollah Ali al-Khamenei. Kamar yadda da suke cewa "Almautu li Amerika, almautu li Isra'ila, almautu li Saudiya", yau ana cewa "Almautu li Rauhani, almautu li Khamenei." Me ya faru ake ta zanga-zanga a ƙasan Iran? Na yi bayani da ranar lokacin kafin mu fara huɗuba cewa sabubba ne waɗanda idan aka tara su sukan koma zuwa ga abu guda, amma sabubba masu yawa, amma ka dunkula su kan abu guda ne. Na farko da suna zanga-zanga kan kuncin rayuwa da gwamnatin Iran ta saka su, da rashin aikin yi ne, batala, unemployment. Suna nan nisba ɗin ta daɗa hawa take yi, waɗanda ba su da aikin yi kuma ga suna suna ta gama jami'o'i na cikin gida na wajen Iran. Ga inflation, shine tsadan abubuwa, tsadan kayan masarufi, tsadan kayan abinci. Hatta shi kansa man fetur ɗin ƙasan ma ya ƙara tashi. Tare cewa gashi an cire mata takunkumi waɗanda ƙasashen duniya irin su Amerika da sauransu da ƙasashen Europe suka saka mata, an cire sakamakon wannan zama da aka yi kan maganan nukiliya nata. To amma duk da haka ƙasan kuma sai ta ƙara shiga talauci. 'Yan ƙasan suna fama da zafin rayuwa, kamar yadda nan mu ma yanzu wasu daga cikinmu suna fama da yawan zafin rayuwa. Sai dai akwai bambanci tsakanin na Iran da nan. Tare cewa yanzu ma an ce abin da yake cikin Najeriya shi ke can, akwai corruption, cin hanci. Cin hanci ya yi yawa a Iran da rashawa. To amma abin da mu nan muka fi can shine su ba cika yawan sace dukiyar ƙasan su kai ta waje su ɓoye ba. Mu nan barayi ne Allah ya ɗora mana, 'yan boko suke sace dukiyar ƙasanmu da niyan ta amfane su a gaba da su da iyalansu, sai su kai ƙasashen Turawa su ajiye. To su can ba su sacewa su kai Amerika, ba su sacewa su kai wasu ƙasashe, ba su tashi da irin wannan ɗabi'an ba. Amma cin hanci da rashawa, corruption, shi ma ya yaɗu a cikin gwamnatin Iran da ainihin office office. Wannan tabbas ya riga ya yaɗu, su ma suna kuka da haka. To babban yanzu ma abin da yake damunsu shine talauci da kuncin rayuwa. To sun ɗauki wani abu gaba ɗaya sun ɗura cewa abin da ya jawo musu wannan shine siyasar Iran. Tana ɗaukan kuɗi tana kashewa maƙudai a yaƙe-yaƙe na ƙungiyar 'yan tawaye da take ɗauka a duniya, shi ya jawo wannan. Su 'yan cikin gida suna fama da wahala, ana ɗaukan kuɗi ana kaiwa waje, ana kaiwa Hezbollah, ana kaiwa 'yan Husi a Yaman, ana kaiwa 'yan milishiyat a Iraki da sauran kuma ƙasashen duniya da ake ta ɗaukan ɗalibai ana ba su scholarship suna tafiya Iran ana koya musu Shi'a. Duk suna ganin ana ta kashe kuɗaɗen su a irin wani abu, ga su kuma cikin ƙasan suna fama da talauci. Wadda kusan ita ma Amerika tana da irin wannan matsala ɗin, tana ta yaƙe-yaƙe a duniya don faɗa da musulunci. Ga 'yan ƙasan suna cikin talauci, rashin aikin yi a Amerika, rashin aiki ya yi yawa. Amma ita ne yau a Iraki da makamanta. In ka je Japan, akwai sojojin Amerika a wurin.
Ka je Saudi Arabia akwai, a Qatar akwai, kai kusan duk ƙasashen Larabawa ba inda babu sojojin Amerika. Kuma makudan kuɗi ake kashe musu da su da makamansu da komai. Amma ga 'yan Amerika nan wasu na kwana a titi, suna kwana a tasha, ba abinci ba abin nan. To abin da yake faruwa a Iran shi ma shine wannan. Iran ta ɗauki makudan kuɗi tana kashe wa ƙungiyoyi na 'yan tawaye na ta'adda na duniya, musamman ma ƙasashen musulmi. Duk kuɗaɗen ma da Iran take kashewa ma mayakanta, tana kashewa ne akan wanda suke faɗa da 'yan uwansu musulmi. Faɗa da ake a Yaman da wa ake yi, a Siriya da wa ake yi, ka je Lebanon mana da wa ake yi, Iraki da wa ake yi. Duk kuɗin da Iran take kashewa tana kashewa ne musulmi ake kashewa da makaminta, musulmi ake kashewa da makaminta. Ta samu 'yan tawaye ta duk yanzu abu maganan da ake yanzu hakan nan, kuɗin da Iran ta kashe a yaƙin da ake a Yaman ya kai mizaniya na ƙasashen Afirka ƙasashe 10, bajet ɗin ƙasa 10 na abin ta kashe a Yaman kawai yaƙin da ake ɗin nan da 'yan Husi. A duk shekara ta kan biyan Hezbollah dala miliyan 50, dola miliyan 50 take biyan 'yan Hezbollah da suke Lebanon, 'yan ƙungiyar Shi'a take ba su. Assad, Bashar Assad na Syria, Iran ta ba shi kuɗi sama da dala miliyan 200 maganar da ake yanzu. Kuma ta tura 'yan ƙasanta suna nan da su ake yaƙin kafaɗa da kafaɗa a Syria ɗin don kare gwamnatin Bashar. To wannan ya bakanta ma 'yan Iran rai, da haka suka fito duk jihohin Iran suna ta zanga-zanga, musamman ma Isfahan. Isfahan waɗanda su ne suka fi kishin addinin shi a Iran. ‘Ya'yansu an tura sun ci ana ta kashe su a ƙasashen waje irin wannan yaƙe-yaƙe, kuma su iyayen suna cikin gida suna fama da talauci da abin da za su ci ma. Haka suna cewa a dawo musu da 'ya'yansu, a daina ɗaukan dukiyarsu, kuma ana kashe milishiyat, ƙungiyoyin tawaye, ana kashe dukiyar Iran kawai a wurin. Ga 'yan ƙasa suna fama da talauci. Saboda haka na abin da ke faruwa a Iran siyasa na irin nata, wadda ta ɗauki dukiyar ƙasanta tana biya ƙungiyoyi. Yanzu nan 'yan Najeriya akalla akwai sama da mutum 1000 'yan Najeriya suke Iran suke karatu, kuma scholarship take ba su a jihunta, a kinkishe su a dawo da su kuma a jewar cikin al'umma. In ka duk ƙasashen Afirka na a Ghana ta ɗauka ina ne ba inda bata ɗauka ba suna nan. Amma 'yan ƙasan suna fama da talauci, suna fama da talauci. Za a yau gaba da suka fita suke ta zanga-zanga, su ba su yadda ba kawai a daina kashe musu kuɗi a irin wannan hanyoyi. Ya kamata ɗan ƙasan Iran in ya gama jami'a ya samu aikin yi, abinci ya sauka, a hayan rayuwa ta yi sauƙi. Amma sun ce ba su ga amfanin wannan abin da ke faruwa ba. To ku me ra'ayinku akan wani mai ko gani 'yan ƙasan wanda suke zanga-zangan shi sun yi daidai? Kuma zanga-zanga kama dama ai na dama na turawa ne da na shi'a, ko ba su ba suke yi abin da suka shuka ne ya tsira. Awa daga an yi wa mutum abu ba daidai ba dama zai fito bakin titi ya dinga zagin shugaba, ya dinga zagin shugaba. Amma kaga tsari na suna yi ba zanga-zanga, awa babu ba zanga-zanga. Sai sa Saudi Arabia ka ta wajen an yi zanga-zanga, ba shayar da su wannan gubar ba, ba shayar da su. Malam yake cewa
Assalamu alaikum. Malam, ni na gode wa Allah da Allah ya sa kaikayi ta koma kan mashekiya.
Eh.
Domin sharrin da dama suke kullawa musulmai da ƙasashen ahli sunna shine yanzu ya dawo.
Eh. Kamar Amerika ne ai ta tada fitina a ƙasashen duniya, Allah ta mata da fitina tsakaninta, a tura mata iska hurricane ko wutan daji, ko kawai mutum ya zo cikin coci kawai ko zo makaranta kawai kashe mutum 30 40 kawai haka kawai, ba san ma sababi ba.
Duk duniya,
Haka Iran take, ta kunna wutan fitina a ƙasashen makwabtanta, ita kuma gashi Allah ya kunna fitina yau a kasarta, ko ba san ƙarshen wannan fitina mutum da suka fara.
duniya ba ƙasan da take koya wa 'yan iska matasa ta ba su makamai wasu je su kai hari a wani.
Yanzu maganan da ake Iraki kusan ba sassan da babu milishiyat na Iran a wurin. Ita kama Iran ma ta yi kusan ma ta ƙwace Iraki ne, dama tana buƙatar daga ɗan Shi'a ya hau, ta kuma shi ɗin shi ya hau. To amma duk da haka tana ƙoƙarin in ba ku manta ba, shekara 2 da suka wuce, ya kama shekara 2 da aka rataye wani malamin Shi'a a Saudi Arabia, kun tuna? Kun tuna? Akan cewan ana zarginsa da yana tada zanga-zanga, yana ta ta'addanci. To daga bara zuwa bana Iran ta rataye ahli sunna sama da mutum 100. Har majalisar ɗinkin duniya sai da ta yi magana, har human rights sai da suka yi magana. Rana ɗaya da rataye mutum 30.
Kamar yadda jiya sai ya rataye yara matasa 'yan shekara 20, 18, mutum 15 ya rataye. Sai Abdul Fattah sai wannan na Masar, matasa 'yan shekara na Misira 15 ya rataye su jiya. Duk ƙungiyar abin da sai da suka yi magana. To amma can an kashe mutum ɗaya, duniya ta shuka suna ta ratayewa. So abin da Iran ta shuka shine ke tsira yanzu. Yawwa, sai za ki can da ka tona ramin mugunta, ka tona shi gajere, ta kai ka fada.
Kaga girgizan ƙasa ya faru a kwanan nan ta wajen.
A girgizan ƙasa kan sau nawa ake yi? To ai su bai zama musu darasi, ai bai zama musu darasi, ai bai zama musu darasi, bai zama musu darasi. Balle kuma ga can shugabannin addini suna da tasiri a cikin siyasar menene Iran. A sakamakon haka sai darajar su ya zube, kuma yanzu 'yan ƙasa a fili suke kama sunan suna zagin su. To ana kama sunan malamin addini ana zaga, ai kaga abu bai kyawu ba. Musamman Ayatullahi shine murshidul a'la a Iran. To yau irin zagin da ya sha a rubuce ma zagi gashi na lauhat.
Har hotonsa an manna ma wuta.
Hotonsa ma ana ta sa hotonsa ma wuta, ana ta sa hotonsa wuta. Gashi ni na gani, ai na gani, ai na gani sa hoton. Allah ya sauka, Allah ya sauka.
Malam, Mata mata mai kanmu Iran da suke ta wannan ayyukan kuɗi waye me ribar su ne a
Eh, na'am. A dubi wani abu ma, wato da matasan mu za su gane harkan Iran ba magana ce ta addini ba. To amma matasan mu su gane haka ba. Harkan Iran harka ce ta siyasa, tana son ta mallaki ƙasashe. Tunda da a can tarihin baya, gabanin zuwan musulunci, da Iran da Rum su ne super powers, su ne matsayin Amerika da Rasha a wannan zamani. To 'yan Iran tana son ta sake samun wannan matsayin a duniya, sai sa kowane ƙasa tana ƙoƙarin menene ya zanto tana da magoya baya a cikin zuwa. To amma su matasan ba su gane, sun ɗauka harkar ta addini ne. To in harkar ta addini ne, tambaye ka, ka gaya mun a ƙasashen duniya a tarihi ƙasa ɗaya tak da Iran ta gina masallaci na juma'a, gaya mini masallaci ɗaya tak. Ƙasa ɗaya masallaci ɗaya tak ka ce ga yau Iran ne ta gina shi don a yi sallah ma Allah, gaya mini. Husainiya ta Zaria masallaci ne? Hall ne na taron haɗa zanga-zanga da maulidi na bidiya, baya wuce haka. Dama Iran da ta baku kuɗi, sharaɗi ne ba masallaci za ku yi ba, sai dai ku yi hall wajen taro na bukukuwa, na Ashura, na menene, na menene, na zanga-zanga. Amma in masallaci ne ba ta ba kuɗi ba. Sai in tambaye ka, shin nan Bauchi ka ga masallaci guda ɗaya da shi a ta gina? A Kano ka ga masallaci ɗaya? To wani irin addini ne a ce ɗakin Allah, manzo Allah da ya hijira daga Makka ya je Madina, me ya fara ginawa? Masallaci. Masallaci ya fara ginawa. Zuwansa Madina bai fara komai ba sai da aka gina masa masallaci kafin a gina gidansa. To amma me yasa Iran sai dai ta ba da kuɗi a yi hall, ta ba da kuɗi a yi ɗakin taro, kuɗi wajen taron muzahara, kuɗin taro wajen bukukuwa, birthday, bikin maulidin Hassan, bikin maulidin Fatima, bikin maulidin Hussein, bikin maulidin Hassan al-Askari, iyakanta kenan kawai gina haɗu mata da maza a yi biki, a yi wake-wake, a watse. Amma ni za ku gina masallaci ba ruwan Iran. Kai a Iran din ma kusan 99 inda suke sallah a filin ƙwallo suke na juma'a, ba sa gina masallaci. In ka ga babban guri da kubba da abin nan, to kabari ne na wani ayatullah da cin ayatullahin su. Amma su matasan mu su ba su gane haka ba, su ba su gane haka, sun ɗauka harka ce ta addini. Ba harka ce ta addini ba, harka ce ta siyasa. Sai ya samu abin da suke koya matasan mu suka je, rikicin da ya faru tsakanin wane ne sahabbai, iyakarsa kenan. Ƙarshe a nuna maka sahabbai ba mutanen kirki ba ne. Kuma duk wanda yake mulki, in dai ba shi'a ne take mulki ba, su auren su ba shugaba ba ne. Wannan ita ce siyasar su. Duk inda wani yake mulki, ko mun musuluncinsa, in dai ba dan shi'a ba ne, sai za ka ga duk lokacin da shugaba ya hau sai sun yi fito na fito da shi. Su a wurinsu ba shugaba ba ne, gwamnati kawai a wurinsu ita ce ta shi'a. To kaga abin siyasa ne, amma su matasan ba su sani ba, sun ɗauka wata harka ce ta addini, suna ta zuwa su je suna zanga-zanga, ana kashe su, kuma su ce sun yi shahada. Shahada a wurin zanga-zanga ake samunta? Demonstration? Sabon manzo Allah wajen demonstration suka yi shahada? Amma yanzu shahada ta zama abun araha, komi kowa ya mutu a ce ya yi shahada, kowa ya mutu ya yi shahada. Amma ga wani yana yaƙi, manzo Allah ya ce dan wuta ne. Ko ba ka wani sai Buhari ce dan wuta ne, ga yaƙi suna ta yaƙan kafirai.
Amma ina ga kirkira, ba sahabin manzo ba dan gidansa ba ne, aka ce ya shahada, manzo Allah ce yana wuta, ko ba ka ba ne? Sai sa Buhari ya kawo babi a cikin babu la yuqalu fulanun shahid. Abin da Buhari ke tafiya kenan, ba da cewa ne yayi shahada ba, don shahada wani ilimi ne na Allah, kai baka san da yadda ya cika ba, kamar taskiya ne kuma wala tuzakku anfusakum huwa alamu biman ittaqa. Don ka ce wani ba ya shahada, automatically baka ce dan aljanna ne. To in ka ce wani kuma dan aljanna ne, in dai ba manzo Allah ne cewa dan aljanna ba, to ka shiga ilimin Allah, ka shiga wanda ba naka ba. Amma wanda manzo Allah ya ce wani dan aljanna ne, a magana ta kare, har ba ma ja, tunda shi ana masa wahayi, an gaya masa wani dan aljanna ne. Kamar da ya nuna Dalha, ya ce wa yake so ga dan aljanna shahidi mai tafiya? Sahabbai suka ce nuna Dalha, ga babu ja. Abdurrahman, Abubakar fil janna, Umar fil janna, Ali fil janna, Usman fil janna, duk wanda babu ja, manzo Allah ne fara. Amma bayan manzo Allah ba wanda ya sa a duniyan nan ya nuna wani ya ce masa dan aljanna, babu shi. In kuma ya nuna mace, mai dalilin ka? Ana ma wahayi? To amma matasan masu gane wannan ba. Allah ya fahimtar da mu. Mu je inda muka tsaya satin da ya gabata. Mun tsaya daidai inda Ali bin Abi Talib ya taso daga Kufa ya dirkaki ina? Sham. Mu'awiya kuma shi ma ya fito. To akwai wanda ake ce musu ƙurra'u. Ƙurra'u ɗin nan wasu group ne na wasu mahaddata ko makaranta, suka yi group da niyyar su sasanta tsakanin Ali ibn Abi Talib da Muawiya, su ga wannan yaƙi bai yiwu ba. Wasu su daga sun fito daga ɓangaren Ali ibn Abi Talib Iraki, wasu sun fito daga ɓangaren ina? Sham, ɓangaren Muawiya. Waɗannan mutane sun yi kai da kawowa aƙalla sama da sau 10, sama da sau 10, su ɗauko magana daga wajen Ali bin Abi Talib su kawo Muawiya, Muawiya ya ba da amsa, su ɗauka su kai wa Ali bin Abi Talib, Ali bin Abi Talib ya ba da amsa ya ɗauko. Haka suka dinga yi don dai a tabbatar da ba zo da jinin musulmi a wannan yaƙi da ya zama fitina, ya zama musiba ba. Dan kowa ya ga abin da ya faru a ina? Mawqi'atul Jamal, yaƙi da aka yi tsakanin Aisha da su Dalha da Zubair, wadda a nan Dalha ya mutu, a nan Zubair ya mutu, da dai sauran sahabbai sama da 12,000 suka mutu a wannan gurin, ko 10,000. Bangaren Ali bin Abi Talib mutum 6,000, ɓangaren Muawiya 6,000, ɓangaren Ali bin Talib mutum 4,000. Har ma Ali bin Abi Talib a lokaci yake cewa ma za yurja ba'dal yau, da ya ga kayuka yana faɗuwa ya ce wani alheri ko muke tsammani bayan yau? Ɗansa Hassan ya ce masa, ya baba, dama na gaya maka, na gaya maka, na gaya maka, na maka nasiha baka ɗauka ba, ga abin da ya faru yanzu ka zo kana nadama. Ali bin Abi Talib har kuka yake saboda yawan mutanen da aka zo da jinin su, ya kuma tara su ga baki ɗaya musu sallah. To yaƙin da aka yi shi kansa ma wannan na Siffin ɗin, na Syria ɗin, akwai 'yan gida biyu, ɗaya na ɓangaren Ali bin Abi Talib, ɗaya na ɓangaren Muawiya, duk kuma mahaya doki ne. Kun san da aka je wurin yaƙin ɗin an raba, akwai mahaya doki, mai doki yana yakan mai doki, akwai masu rijal, masu kafa, mai kafa yana yakan mai kenan, mai kafa, mai kibiya na harban mai kibiya, haka aka dinga yi sahu sahu. Sahun yaƙi yawanci adatan bai wuce maisara, maimana, maisara, muqaddima ba. Amma wannan saboda yawan mutanen gurin ba, Ali ibn Abi Talib ya tafi da mayaka sama da 150,000, shi kansa shi ma Muawiya. Sai ya zanto sahu ya fi 15 ma, ya fi sahu 15, kuma kowanne nasa ya ɗora masa kwamanda a kayi. To kafin mu zo yadda yaƙin ya gudana, cewa waɗannan ƙurra sun yi ta kaiwa da kawowa wajen Ali bin Abi Talib, su je wajen Ali bin Abi Talib, su je wajen Muawiya, suna ba su baki, kowa ya ja kubensa ya mayar, a zo a yi sulhu. To kowane ɓangare akwai 'yan zuga, akwai makiyan zaman lafiya. Akwai wanda suna ganin an samu wannan sulhu an zauna lafiya, su suna ganin su fukan tasu ta zo kuma, wadda kun san su a Iraki, a yi ba wajabin nan ba, wadda suka kashe wa Usman bin Affan, wadda suna ganin cewa in an daidaita tsakanin Ali bin Abi Talib da Muawiya to fa za a kamo su, kuma duk da koma kansu ne. Da haka su ba su fatan su ga wannan sulhu ya yiwu.
Kamar yadda suka yi a nan
Kamar da suke a can, to nan ma haka suke ta ƙoƙari, haka suke ƙoƙari. Ana ƙoƙarin za a sasanta, suka kama kai hare-hare a shuwa'iyan. Mun a gama abin nan sun kai hari, su kai wannan ɓangare, su kai wannan ɓangare, suna kuma ambaton kalmomi na daɗa raba kan jama'a. Suna sunewa ne daga ɓangare kaza, suna zagin waɗannan. To kaga yi dole kowane ɓangare ce zai tashi kare kansa. Yaƙin nan da aka fara shi, sai da aka yi kwana 7 cur, tun safe ba a dakatawa sai rana ta faɗi. Sallah ma wace iri ake yi? Salatul khawf, kuma tsakanin musulmi da musulmi. Ka duba wannan musiba. In aka zo da daddare kuma a yi ta nafila, kiyamun laili a wajen a yi ta nafila, kowane ɓangare suna nafila, suna roƙon Allah, Allah sa su ci nasara. Wannan abun bakin ciki har yaushe abin da ya faru. In aka dawo daga yaƙin, kowa ya zaburar da ɗan uwansa na ɓangarensa, ce in kun yi haƙuri da a ci nasara. Annasru ma Asabar. Washe gari a koma, ga casualties nan, waɗanda aka ji musu ciwo bila adadin, ga suna an ma rasa ya da a yi da su. Wannan na nishi, wannan na kaza, wannan ya mutu, wani bai mutu, wani haka. Kwana 7 aka yi. An fara ranar Laraba aka wuni ana yi, Alhamis aka wuni ana yi, Juma'a aka wuni ana yi, Asabar ana yi, Lahadi ana yi, har Litinin, har zuwan Talata. Kawai mutane ake kashewa ta kowane ɓangare. Kuma wannan kashe-kashen duk da aka yi, duk waɗannan shugabannin kowa ya je da kansa. Ali bin Abi Talib da ya ce zai, an bai shawara ya zauna Kufa ya naɗa kwamandodinsa su je, wasu ka ce a'a, zuwa da kanka da ya sa ya ƙarfafa wa waɗanda suke tare da kai gwiwa, ba za su gudu ba, da haka ka je da kanka. To da ya taso ya zo da kansa, jin haka Muawiya shi ma ya taho da kansa. Duk sun zo wurin yaƙin, duka sun zo. Kowa yana tantinsa yana zaune, sojojinsa suna masa yaƙi, labari yana zuwa masa, kuma yana gani da idanu, yana gani da idanu abin da ke faruwa, labari yana zuwa masa. Haka aka dinga yi, an kashe mutane bila adadin. To akwai wani abun da ya faru, wadda wannan abun da ya faru dole zan yi bayani a kansa, wadda kusan ya yaɗu tsakanin al'ummar musulmi, kuma tarihi ne na ƙarya wadda aka ƙirƙire shi, wadda yake nuna ha'incin sahabbai. Hatta irin syllabus na high Islamic ɗin da aka samu akwai a ciki, shi ake karantar da wayar mu tarihi, shi ake karantar. Kuma ka'idan da malaman sunna suke tafiya, tarihi idan bai da isnadi ba a ɗaukar sa kafa hujja da shi. Al-isnadu min ad-dini, laula al-isnad laqala man qala ma sha'a fil islam. Kuma yawancin abubuwan da ake yada shi na tarihi, 'yan Shi'a ne suka ruwaito shi, musamman Abu Mukhannaf, wanda maturuki ne a wajen malaman hadisi, amma kusan duk abubuwan da yake faruwa ya kira ga shi yake ruwaitowa. Hatta Ibn Kathir, wanda ana ganin mu'arrikh ne sunni, amma sai da wannan ya tasiri a jikinsa, Mukhannaf ya dinga ɗaukar ruwayoyi daga wurinsa, wanda wasu ruwayoyin kuma sun saba ma Qur'ani, sun saba ma sun saba ma hankali, kuma sun saba ma adalci irin na sahabbai. Cewa da wannan yaƙi aka ci gaba da yi, aka ci gaba da yi, to sai zanto nasara ta fi karkata zuwa ga Ali ibn Abi Talib, an fi kashe sojojin Muawiya, wato mutanen Sham kenan. Muawiya suka zauna suka yi shawara da Amr ibn al-As, cewa me abun yi? Kullum garin Allah ya waye fa mu ne ake ƙara ƙarewa, me mafita? Ma huwal makharaj, me way out? To an ce wai wadda su ma malaman tarihin cewa suke yi, kaman Ibn Kasir ya cewa ƙila ƙila, ka san ƙila? Yawa, sigatu tamrid, an ce, ka san manzo Allah kuma ya ce ko iyyakum wal qil wal qal, ku nisanci an ce, an ce, an ce.
Ya ce an ce wai Amr ibn As, wanda 'yan Shi'a suke la'anta yau, cewan shine ya ba da shawara ma Muawiya cewa hanya mafita kawai shine a daga Qur'ani, a daga Qur'ani, a dakatar da yaƙi, kowa ya zo Qur'ani ya mana hukunci, a sa Qur'ani da hadisi, alkitabu was sunna. Har ma wai suke ce a tarihin Amr ibn As yake cewa idan muka daga wannan Qur'ani muka ce zo mana hukunci, to Ali ibn Abi Talib in ya yarda da shi mun ci nasara, in bai yarda ba mun ci nasara. Duk wanda ya ɗauka ce mu auren mu daidai ne, in ji ra'ayin wa kenan? Amr ibn As. Amma wannan fa duk yana cikin kila ne fa, an ce shi ya faɗi haka. Me yasa yake cewa in Ali ibn Abi Talib ya yarda mun ci nasara, in ma bai yarda ba mun ci nasara? Yace in ya yarda a ci gaba da yaƙi, to waɗansu za su dare masa. Kaga sun dare masa ɗin nan mun samu sauƙi. Ko gane ba, in ya ce a ci gaba da yaƙi, in kuma ya ce kada a ci gaba, nan ma waɗansu za su dare masa, to mun ci nasara. Kun gane abin ya fito ko bai fito ba? Kenan da yarda Ali ibn Abi da rashin yardansa su duk ɗaya ne. Kenan ya daga, ya zama daga Qur'anin kenan, ya zama mai kenan makida kenan, ya zama makirci kenan. To kaga tuhuman sahabi ko sahabbai da makirci a irin wannan ruwaya da bata tabbata ba, ba daidai ba ne. Yawwa, ba daidai ba ne. To barin kawo muku ruwaya ɗin mummunan ku ji ta, sai mun gama da ita ku ji abin da malaman sunna suka faɗa, abin da na gaskiya abin da ya faru. Ce wanda aka daga wannan Qur'ani shikenan ma Ali ibn Abi Talib shi a ra'ayinsa a ci gaba a ƙarisa, tunda an yi kusan a gama da su. Sai wasu da yawa da jama'arsa sai suka ce a'a, su ba za su yaƙi mutumin da ya daga Qur'ani ba ya ce zo ya musu hukunci, su ba za su yaƙi wannan mutumi ba. Suka fara rufe takuban suna mayarwa cikin kube suna rufewa. Ali ibn Abi Talib da ya ga haka shi ma sai koma ra'ayinsu. Kun san dama shi in ra'ayin mutane yawa yakan koma wurin. To da ya ga ra'ayin masu abin da yana da yawa ya ce to shikenan a dakatar da yaƙi. Ana dakatarwa sai aka sanya masu hukunci guda biyu, cewa su za su yi hukunci, a sa ƙur'ani a sa hadisi. To kafin a je wajen masu hukunci, ƙungiyar da aka fara samu a duniya da sunan musulunci, to a wannan rana ta fita, ranar da aka daga ƙur'ani ɗinan, kuma har yau tana ban ƙasa. Wannan ƙungiya ita ce farkon ƙungiya. Da ba san ƙungiya ba zamanin manzon Allah, zamanin Abubakar ba san ƙungiya ba, zamanin Umar ba san ƙungiya ba, zamanin Usman ba san ƙungiya ba, ba san ɗariƙa ba, babu ɗariƙu, babu ƙungiya, duk babu su wannan tarkacen, duk babu su. Daga baya suka dinga bullowa. Amma a zamanin manzon Allah kawai only Islam, Islam only, musulmi yan uwan musulmi ne, iya ba wata ƙungiya. To ranar da aka daga Ƙur'anin, ranar ƙungiya ta fita. Wace ƙungiya ce? Khawarij. Fitan Khawarij shi fitar da Shi'a. Khawarij su waye yan Khawarij? Su ne waɗanda suka ce to Ali ibn Abi Talib yanzu ya yarda mutane su yi hukunci ba Allah ba. Kun san an naɗa Amr ibn As yana wakiltan wa Muawiya, Abu Musa Ash'ari yana wakiltan wa Ali ibn Abi Talib. An dakatar da yaƙi, za su je su zauna a tattauna. Sai suka ce to kenan Ali ibn Abi Talib yanzu ya yarda mutane za su hukunci ba littafin Allah ba, don haka kafiri ne. Nan suka ɗaura masa kara suka ce a kafiri ne. In banda kafiri ba wanda zai bar littafin Allah ya ɗauki hukuncin mutane. Shikenan suka fita cikin sahu da shugabanninsu wanda suke musu jagoranci, suka koma gefe. Suka ce shi ma Mu'awiyan kafiri ne, shi ma tun da ya yarda da hukuncin mutane ba Allah ba, suka ce shi ma kafiri ne. Sai zanto su su yaƙi ɓangaren Ali ibn Abi Talib, su yaƙi ɓangaren wa? Mu'awiya. Shikenan suka koma gefe. To Ali ibn Abi Talib abu ya masa yawa, ga ɓangaren Mu'awiya ga kuma ɓangaren na jikinsa da suka ɓangare masa suna kafurta shi. Har ma Ali ibn Abi Talib yake nadama da ma bai samu kansa cikin wannan al'umma ba, saboda abubuwa sun masa zafi a lokacin.
To shikenan, Khawarij 'yan tawaye suka koma suna yakan Muawiya, suna yakan Ali bin Abi Talib, suna kafirta wannan, suna kafirta wannan. Daga nan barin dan ajiye abin da yadda ya gudana kafin zuwa wajen wasu Abu Musa Ash'ari da Amr al-Asi, bari mu dan yi tarihin wata wannan ƙungiya ita ta Khawarij. Ba a taba ƙungiya mai hatsari a cikin ƙungiyoyin musulunci irin Khawarij ba. Kungiya mai hatsari, zu da jini a wurinta, a zato ma za su maka hukunci. Zato kawai, kun san an hana hukunci da zato ko? Iyyakum wa zanna fa inna zanna akzabul hadis. In yattabi'una illa zanna wa inna zanna la yughni haqqi shay'a. Khawarij ta kaima duk wanda suka haɗu da shi to suna da wani istilahi nasu da yatsu suke yi. Duk dan ƙungiya, in ba kai dan ƙungiyar ba ne baka sani ba, za su yi maka kale haka, su yi maka haka, su yi maka haka. To in dan ƙungiyar ne suna yi masa, shi ma sai yi, sai ce wannan na gida ne, wuce. Amma in ba kai musu haka ba, a kisa ne kawai. Sun san kana bangarori ɗayan bangarori biyu nan kake, ko kana tare da Muawiya ko kana tare da wa. Su kuma duk a wurin su menene? Kafirai ne. Su kuma a wurin su sai da ta kai mu ba wani abu da ake ce masa sabo ko kabira, kafirci ne kawai. In kai zina kafirci ne, shan giya kafirci ne, ƙarya kafirci ne, yaudara. Su ba wani abu da ake ce masa kabira, a'a. In dai daga cikin babban laifi ne, kafirci ne kai a wurin su. Kai ta kai ma in suka haɗu da mace musulma sai su kama ta, su je su kwanta da ita a matsayin sun kama menene? Baiwa, kuyanga. Amma suka haɗu da Kirista sai su bata cewa wannan kafirar amana ce. Look at, duba hatsari. Kai hatta akwai matan ma da sun sha furɗe cikin su fitar da ɗan a cewa in aka haife shi zai zama ko wancan ɓangare ko wannan ɓangare. Menene? Wala yaliduna me? Wala yalidu illa fajiran kafara. To haka suka faɗa kenan. Can duk wanda za a haifa inda ta wannan ɓangaren ne kafiri ne kawai. Don hakan nan wannan ƙungiya ta Khawarij ta yi barna, barna iyakan barna. To Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, da abubuwan Khawarij yayi kai intaha, sai ba da shawara Ali ibn Abi Talib ya ce ka tura ni janye muƙabala da waɗannan mutane, suna batar da mutane, sun sa shubuha a tsakanin jahilai, zan je ne muƙabala da su. Ali ibn Abi Talib ya ce to in kana ga su saurare ka, ka je ka. Da Abdullahi ibn Abbas yana tare da Ali ibn Abi Talib, ya je har ƙauyen da suke, dan gari guda suka kama. Me sunan garin su ne a Iraki ne kan? Ba suna da gari a Iraki ba? Haruriya. Haruriya. Ah, baka ji me yasa da wata take tambayan Aisha me take ce mata kan maganan anta haruriyatun? Ke yar kawar ne. Saboda su ko mace tana haila tana sallah, ko tana haila tana sallah, ko tana haila tana azumi. Shine ta je da Aisha da irin wannan ra'ayi, Aisha ta ce mata a anta haruriyatun, ke ma yar wancan garin ne? Ke ma yar wancan garin ne? Kamar yanzu ne a ce ko Boko Haram a ce suna da wuri kamar Sambisa, a ce kai ma dan Sambisa ne? Anta Sambisi? Ko gane ba ne? To haka aka yi wasu yan Khawarij na wancan a wannan lokaci din. Ali bin Abi Talib, Abdullahi Abbas ya je ya muƙabala da su. Dan sun tumi Ali bin Abi Talib abubuwa nawa? Wa ya sani? Uku kawai? To kawo mana ukun. Ɗaya. Daidai ya yi hukunci, ya nada mutane su yi hukunci akan maimakon Qur'ani hukunci. Mun ji ɗaya. Na biyu, ya halatta yaƙi, bai halatta ganima ba. Na uku ba, me na uku ɗin? Na uku waye da ya gaya mana na uku? Me na uku wadda suke tuhuman Ali bin Abi Talib da shi? Eh?
Kamar ya sanya mutane su yi hukunci.
A'a, to ai shine ya sanya mutane din. Ya sanya mutane din. Wanne ne na uku da suke tuhumansa da shi? Eh? Abu To na kamar kana ɗaga hannu can baya kenan, ba ku karanta tarihi ne? Eh? Daga cikin abin da suka tuhume shi kuma akwai cewa ya halatta yaƙin mutane, ya zo kuma ya musu sallah. Ina suke tuhumansa? Don duk lokacin da aka gama yaƙi ɗin, in aka samu matattu, Ali bin Abi kamar sallah, kamar da ya faru a Iraki, kamar da ya faru a yaƙin Aisha. To nan ma sun soke shi da shi. To shine Abdullahi Abbas ya je ya kalubalance su, ce musu to kun ce ya naɗa mutane a matsayin alƙalai maimakon Ƙur'ani. Sai ce musu to in na kawo muku a cikin Ƙur'ani inda Allah shi da kansa ya naɗa mutane bai naɗa littafinsa ba, za ku yadda? Wasu suka ce da su yadda. Sai kawo musu inda yake cewa fab'asu hakaman min ahalihi wa hakaman min ahaliha in yurida islahan wallahu bainahuma. Ce to ga Allah nan ya sa mutane suna alƙali, bai sa Qur'ani ba. Ya ce a ta da hakim, ba shine alƙali ba, daga cikin iyalan gidan miji, mai hukunci da cikin iyalan menene? Gidan mace. Aje su za su yi hukunci. Wannan kuma an yadda idan waɗannan alƙalai suka yi hukunci, in shika ne ta saku, ko ba haka ba ne? Ya ce to gashi a Ƙur'ani, ga kuma da Allah yake cewa wa in ta'ifatan min ba wannan ba, inda yake cewa ya kuma bihi menene zawa adalin minkum. Ya kawo musu wannan. To da yawa daga cikin sun rusuna suka ce sun gamsu. Sa da aka yi da Amr ibn As da Abu Musa Ash'ari, Ali ibn Abi Talib sun yi daidai, ba kafirci ba ne. To sai aka zo wajen magana halatta yaƙi da kuma bai halatta ganima ba. Ka san me suke nufi a nan? Ali ibn Abi Talib ya ce kar a kama kowa ya zama bawa, ba kama bawa ba kuma ɗiban ganima. To shine suka ce to in haka ne me yasa ya halatta jinin su? Ka halatta jinin su kuma ka kasa halatta dukiyansu? To shine Abdullahi Abbas da ya je sai ya kawo musu hujjan da Ali ibn Abi Talib ya bayar a can Amina mawqiyatar shi ya ba su. Sai ce to yanzu in kun ci a kama bayi a ɗebi ganima, waye zai kama uwarsa a matsayin baiwarsa ya je kwanta da ita? Duk sai suka ga suka yi shiru. Ya ce waye zai kama uwarsa? Sai ya ja musu ayan Qur'an da Allah ke cewa wa azwajuhu ummahatuhum. Ai matan manzon Allah uwayen wane ne? Uwayen mumine ne. To waye zai kama uwarsa ta zama baiwarsa? In ya haka ya tabbata kenan ya zama an talidal amatu rabba da kaga tashin kiyama ya zo, kaga musiba babba ta zo kenan. Hawa. To sai maganar sallah, ya yake wa mutanen da yake yaƙa yake musu sallah? Sai Abdullahi sai ce a'a, ai yaƙi tsakanin musulmi da musulmi zai zama kafurci sai in an halatta. Ya ce Allah ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu faslihu bainahuma fa in bagad ihdahuma ala al-ukhra faqatil allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Awwa, Allah ya ce idan group biyu shine ta'ifatani, idan group biyu iktatala suka yi fada, sai aka kira su menene? Mu'minai. Wa in ta'ifatani minal mu'minina, ga yaƙi ga kuma me kenan an kira su me kenan? Ce tun da ga yaƙi kuma Allah ya kira su mu'minai, in duk mu'mini kuma dole a masa sallah ai. A taƙaice sakamakon haka an samu mutum wajen mutum 2,000, mutum 2,000 da suka dawo daga wannan ra'ayi na Khawarij suka kaurace musu. Amma waɗansu kan suka ce sam, a lokacin ne masu suka ga gaskiya. To ai son zuciya ne, son zuciya ne. Tambayi Malam Sagir, Malam Sagir, ka tuna muƙabalar da muka yi da Muhammad Yusuf? Eh, Allah ya ji kansa Muhammad Yusuf, kafin su ɗauki makami da muka yi muƙabalar nan wani ba su ambaci sunansa, me ya ce? Yace yanzu ne ma ya ga gaskiya. Yanzu abin mai ce ya ma ƙara masa imani wannan muƙabalan. Ta yi kaga son zuciya ne. To waɗannan burbushin fa su suka sake zama fitina. Kun san suka kashe Ali bin Abi Talib ƙarshe?
Bayan an yi ta buga yaƙi da su, an yi ta buga yaƙi da su, an yi ta buga yaƙi da su, suka ce kai, su wani abu ya ishe su. Waɗanda suka kawo musu wannan fitina mutane uku ne kawai, ba mu da hidaya, kawai a musu kisan gila: Mu'awiya, Ali bin Abi Talib, Amr ibn As. Aka naɗa kowa mutum guda wanda zai je shi zai kashe, kowa ya yadda zai ba da rayuwarsa ya kashe waɗannan a huta. In ma an kama shi an kashe shi, shi dai ya hutar da mutane. Aka tura na wajen Mu'awiya, ya je ya sassoki Mu'awiya da wuka, Mu'awiya ya cara ihu, aka zo aka kama shi. Na Amr ibn As ya tafi wurinsa, shi yake limanci, ranan bai fita ba, waƙiya ɗin ta kan menene? Na'ibinsa ya ɗauka shi ne. Na Ali bin Abi ya zo na kiran sallah a Kufa, ya zo da wuka, ya zo da wuka ya sassare shi, ya zo da wuka ya sassare shi. So kun ga yadda ƙungiyoyi suke tasiri a cikin al'umma, wadda ƙarshe su kama kashe-kashe saboda burinsu irin na son cimma muradu na aƙidarsu. So a sakamakon haka Khawarij suka kashe Ali bin Abi Talib, su ma sun kashe ɗaruruka na al'ummar musulmi. Ta kai ma wurinsu in aka aikata haramun kai kafiri ne, haramun kawai, su ba san ga wani abu ya haramu, a'a, komai kafurci ne. Allah ya sauwaka. Mu koma kan tarihinmu. Lokacin da aka ɗaga wannan Ƙur'ani ta ɓangaren Mu'awiya kenan, su Abu Musa Ash'ari, wannan mummunan tarihin fa nake son kawo ku ji yadda littafin tarihi da yawa da aka same su, amma gaskiya ba gaskiya ba ne. Cewa to da aka dakatar da yaƙi, aka naɗa waɗannan mutane guda biyu, wannan yana wakilta wannan wakilta, sai suka je suka yi zama. An yi zama na sati 2, sati 3, sati 4, ƙarshe dai ina jin da har an ba su muhula aka sake ƙara musu, aka ba su muhula aka sake ƙara musu, saboda time din ya kasa, zan suna biyo suna neman shawarorin mutane. Ƙarshe dai abin da aka cimma na ƙarshe, in ji fa wannan tarihin da nake gaya muku, cewan shine Abu Musa Ash'ari zai sauke Ali ibn Abi Talib, Amr Asi zai sauke Muawiya, musulmi su zaɓi wasu, a zaɓi khalifa. Ta amma kar ku manta, ai lokacin da ake wannan yaƙin, ai Muawiya ba khalifa ba ne. Ko ku gane yadda illan da ta shigo ba? Ba khalifanci ba ne, ko bai taɓa iddiyan shi khalifa ba ne. Ya ma yarda wa ya fi cancanta ya zama shugaba? Ali ibn Abi Talib. Shi kawai rigiman da ake yi da shi jinin Usman ne, amma shi kansa ya san ga Ali ibn Abi Talib bai cancanci zama khalifa ba. Illa iyaka shi gwamna ne wanda shekara 20 yana gwamna, ya yi shekara 10 zamanin wa? Umar, shekara 10 zamanin wa? Usman. Sai sa mutanen Sham ya zanto suna bayansa. To amma wannan tarihin sai aka mai da shi a matsayin mai kenan? Khalifa, wanda shi ba khalifa ba ne. To zaka ce to wai Amr ibn As zai cire Muawiya a matsayin khalifa, Abu Musa Ash'ari kuma zai cire Ali ibn Abi Talib a matsayin khalifa, wai musulmi su zaɓa. To shikenan zaka ce to yanzu za a fara zuwa inda Ali ibn Abi Talib yake. Idan aka je za a tara mutanen gari Kufa kenan fa. In aka tara mutanen gari, to shi Abu Musa Ash'ari zai tashi ya ce ni da nake wakiltar Ali ibn Abi Talib, ni na tuɓe shi daga yau, shi ba khalifa ba ne, al'ummar musulmi su zaɓi nasu. Sannan kuma daga nan za a tafi ina? Za a tafi wajen Muawiya. Kamar da wasu malaman tarihi suka kawo ba, suka ce kusan ma wai a wurin aka yi wannan sun yi tanti, wannan sun yi tanti, wannan Muawiya ya yi tanti, wancan ya yi tanti, aka yi ana. Wasu kuma ce akwai da kowa ya koma garinsu, Muawiya ya koma Sham, Ali ibn Abi Talib ya koma ina? Kufa. To sai aka fara zuwa inda Ali ibn Abi Talib yake. Abu Musa Ash'ari aka tara jama'a, aka tara mutane, ya ce to a matsayina na wadda nake wakiltan Ali ibn Abi Talib, yau ne na tuɓe shi, al'ummar musulmi daga baya su zaɓi wadda suka ga ya dace musu. Sai aka ce to a tafi wajen Mu'awiya. Da aka je wajen Mu'awiya, Amr ibn As da ya tashi sai ya zare zoben sa haka, ya ce kun ga yadda na zare zobe na ɗin nan, yadda na tuɓe zobe na, na tuɓe Mu'awiya Ai na tube Ali bin Abi Talib kamar yadda ma'abocinsa ya tube shi, ni kuma na tabbatar da Muawiya yau shine khalifa. Littafin tarihi duk abin da ke cikin su kenan. Shikenan sai aka watse, aka watse, aka tafi. An cire Ali bin Abi Talib, an nada Muawiya. To shine labari ya kai ma Ali bin Abi Talib, sai ya ce bai yadda ba, bai yadda da wakilcin da Abu Musa Ash'ari ya yi masa ba. Shi kuma Muawiya ya sa albarka ma Amr bin As. Don Allah, in aka tambaye ka tsakani da Allah, wannan abun da aka faɗa hankali zai kama shi? Kuma shi Abu Musa abin ba shi abin Amr bin As ɗin, abin da ya yi ɗin nan kuma mutane su karɓe shi akan haka ne. Kuma shi Abu Musa Ash'ari abin da ya ɗin nan shi ma mutane su karɓa. Kai ma ka hankali ba zai kama wannan ba. Kuma nan me ake nuna maka? Abu Asi maha'inci ne, mayaudari ne, ko ba mayaudari ba ne? Mayaudari ne. Kuma yaudara ƙarar ko yaro zai gano ta, ko yaro zai gano ta. Kuma kaga nan kenan ana nuna Abu Musa Ash'ari ma bai san me yake yi ba, tunda an masa wayo, an fara zuwa can shi ya tube wanda yake wakilta, kuma yadda ya tube. To kaga wannan ai ba gaskiya bane wallahi. Wannan hatta a irin tarihi na Islam abinda ake sakawa kenan. Wannan ba gaskiya bane, ba gaskiya bane. Me ya faru na gaskiya? Abin da ya faru na gaskiya shine, lokaci yayi? To shikenan, ya mu tsaya kan wannan gaba din, ya mu tsaya kan wannan gaba. Ai insha Allah akwai gobe, akwai na gaba insha Allah, ba komai. Eh, insha Allah za a dora kai insha Allah. A dama mun ci gaba da yake na dama.
Assalamu alaikum. Wani ya tambaya cewa har yanzu wai akwai Khawarij, kuma idan akwai su ana suke?
Cewa ki har yanzu akwai khawarij, akwai khawarij. Ai ba taɓa samun wata ƙungiya wai ta mutu gaba ɗayanta ba, sai dai kawai ta yi sanyi zuwa ɗan wani lokaci. Khawarij suna nan a wawwatsa a duniya, sai dai wani siffa ake gane su, da siffan da ya kamata kawai ya gane shi ne. Na farko, khawarij ba wanda ya kai su kafurta musulmi. Su ne jama'atu takfir. In baka tare da su kai kafiri ne, jininka ya halatta, dukiyanka ta halatta, kuma duk wani abu na haramun su a wurinsu menene? Kafurci ne. Siffa ta zahiri suna yawan yin malu a nan da can, suna yawan yin malu. Da ya jawo kansa, ya jawo kansa yake. Yawa, yawa. Kuma suna fito na fito wa shugabanni da makami, shine ma babban aikinsu. Su al'amru bil ma'ruf a wurinsu bai tsaya a baki ba. A su man ra'a minkum munkaran biyadihi nan suka tsaya, ba su je mataki na biyu ba, kawai da hannu ne. An gane wannan? Yawwa, na'am.
A wannan kuma tambaya wai akwai Ahlus Sunna a Iran?
A Iran? Daga bara zuwa bana an rataye ahli sunna kamar yadda na faɗa sama da nawa? Sama da 100. Akwai ahli sunna amma kuma ba su da nufuzi, ba a jin su saboda ba su da ƙarfi. Amma akwai su, suna da masallatai yanzu, wani lokacin a rusa, wani lokacin suna ƙoƙarin karantarwa a hana su. Amma tabbas akwai ahli sunna a Iran. Sai dai addinin da gwamnati ta yarda da shi shine addinin menene? Shi'a. Wannan tabbas. Amma akwai ahli sunna suna nan tsiraru. A Iraki ma akwai su, akwai su. Na Iraki ma sun fi na Iran yawa. Dan yanzu ko da a majalisa na dokoki na Iraki akwai ahli sunna. To amma ka san ahli sunna fa 'yan boko ne. Ka san ahli sunna 'yan boko daban yadda take. An san dan boko yawanci aka samu ya gada ne a gidansu, amma a jikinsa ba za ka ga alamar sunnan ba. Amma da yana iddiyayin shi babansa ahli sunna ne, mahaifinsa ahli sunna ne, su gidansu ahli sunna ne, amma sunnan ba za ka gani a jikinsa ba. To su ne muke ce musu 'yan boko din sunna. Yawa.
Amma
Da aka zo zaɓe ma aka zaɓi Haidar Abadi.
Haidar Abadi. To amma Haidar Abadi ai dan Shi'a ne. Wane? Haidar Abadi sunni dan Shi'a ne. A Haidar Abadi dan Shi'a ne. Haidar Abadi dan Shi'a ne. Yawa. Yawa. Sai dai shi'ansa ka gane shi ba irin ta Maliki ba ne. Almaliki. Yawa. Ina ina.
A wannan kuma tambayin cewa wannan mukabalar da Abdullahi bin Abbas ya yi da Khawarij, wai tarihin ya tabbata shi?
A gaskiya kama littafan tarihi da dama sun kawo, kuma akwai isnadin cewa ya tabbata cewa mukabalan da ya so nan ba ji a kansa. Na.
Kuma tambaya wai yaushe ne Mahadi zai bayyana?
Da kana kallon tashan 'yan Shi'a, da sai in ce ka je ka kalla. Daga kullum suna cewa ajjalallahu khuruja, ajjalallahu khuruja, ajjalallahu khuruja, ajjalallahu khuruja. Kullum suna yi. Me ma'ana ajjalallahu khuruja? Allah ka gaggauta fitowa da shi, Allah ka gaggauta fitowa da shi. Allah ya sawwaka. Mahadi yana daga cikin mahadi fa na sunna, yana daga cikin ayoyin da in sun bayyana sai dab da tashin kiyama. Lokacin sai wa ya bayyana? Annabi Isa ya bayyana. Yawwa. Amma ba baya daga cikin kananoni na ashiratu, suna cikin manya-manyan sun bayyana tashin kiyama yayi kusa. Shine ma kace zai kashe wa Dujjal. Awa na.
Kuma tambayan wai 'yan Shi'an Iran wai suna cikin wani ɓangare na Shi'a, Imamiyya ne ko suna a shari'a ko wacce ce ne?
Shi'an Iran Imamiyya ce, Isna a shari'a kuma Rafida su ne. Isna a shari'a ne. Yawa. Sai sa ma da zaka kalli tashan su kullum abin da suke magana kan waɗannan a'imma guda 12, shi na kisa ake ce musu Isna a shari'a 12. To amma suna kafa hujja ma'ali suna cewa kuma da taban ku sun ambaci 12. Me za ku ce akan wannan? Eh, akwai a cikin Buhari. Me za ka ce akan maganan? Yawwa, yawwa. To ai suna ce wai kowannen ruwaya ce ba ku da ita wadda ta ambaci su suna da ruwayan ta ambaci sunansu, an wane, an wane, an wane. Abin da suke faɗa kenan. Eh? A to wannan kuma to inda gizo yake sakan kenan. Su sun ce ai Buhari ya ambata. To shi ba kawo masa ruwaya da ta ambaci sunan ba ne, amma su suna da ruwayan ta ambaci sunan. In wani ya faru, me da ka ce musu? Eh? Yawwa, su kawo wadda ta inganta daga wurinsu mu ga isnadin ɗinta wadda aka ambar da manzo Allah ya ambaci sunan, ya ce da wane da wane da wane, irga har guda 12 da sunansu. Su kawo mana isnadin mu gani. Yawwa, mu dai manzo Allah abin da ya faɗa wanda ya inganta a gurinmu ya ce za a samu shugabanni 12. Sai sa malaman suna suka ce to tunda manzo Allah ya faɗa ana masa wayi, tabbas kuma sai an samu, kuma ba lalle ne a same su a jere na sakan daga wani an wani an wani ba. A'a, za a iya samu in an duk wanda ya shugabanci da adalci yayi irin na manzon Allah, to yana cikin wannan 12, ko da tsakaninsa wasu sun shigo. Misali yanzu ai Umar ibn Abdul Aziz, ai tsakaninsa akwai da suka shigo, irin su wane ne? Irin su Abdul Malik, irin su Yazidu, irin su Muawiya da sauran, ai sun shigo tsakani, wadda kuma ana faɗan asalin irin adalci da shi Umar ibn Abdul Aziz yayi. To da haka malamai suna suke cewa wannan 12n dole sai an same su, ba lalle a lokaci guda ba, ba lalle a ƙasa guda ba, ba lalle a ko ina ana iya samu su. Tashin kiyama ba za ta tsaya ba sai an samu wannan 12 din. Tunda kuma manzo Allah bai ambaci sunan su ba, ba wanda zai ambata ce da wani da wani. Musamman masu Shi'a da suka zo, ai sun fidda shi ne a tsatson wa kawai? Ali ibn Abi Talib. Amma kuma ba inda manzo Allah ya ce a tsatson Ali ibn Abi Talib da su fita. Mu dai ba mu samu wannan ruwan Buhari yanzu wadda ta inganta, duk sitta sawo da muke da suke wurin babu su, duk suna babu su. Amma tabbas Buhari ya rawaito maganar 12 kuma da a same su. Yawwa, da a same su. Kamar mujaddadai ne ai. Ai manzo Allah ya ce duk bayan shekara nawa? 100 akan samu mujaddadi. An faɗa? Ba an faɗi sunan mujaddadin? Babu. To tunda manzo Allah ce za a samu, za a iya samu, za a iya samu a ƙasa ɗaya, za a iya samu a gari guda, za a iya samu wani lokacin kuma a zo ma ba samu wani garin ko wata jihar ko wata ƙasan ba. Amma tunda manzo Allah ya faɗa samu mujaddada, a samu. Yawancin irin waɗannan abubuwa dama a musulunci ba cika ambatan su ba, ba cika ambatan su ba specifically a ce da suna ko da wane. A'a, Yanzu Dujal da zai bayyana, shin a lokacin da zai bayyana ne da a halicce shi ko an riga an halicce shi? Dujal tambaya ɗaya kenan. Shi kansa Imamul Mahadi da aka ce jinin Fatima ne, jinin sunansa sunan mahaifin manzon Allah ne, an faɗi daidai lokacin da zai zo da lokacin da a samar da shi da garin? Babu, babu. So irin waɗannan abubuwa duka wadda ba a ambaci sunansu ba, to su suna ba sa kirinki su je su ambato. Yawa, kamar cikin Ramadana ne, Lailatul Qadr ana samunta, amma ba ce maka ga wannan rana specifically ita ce ba ne, dai ka nema. Hakanan ranar Juma'a yau kenan, akwai wani lokacin da ake amsa, amma bidabdi ba faɗa ba, sai da ce ko bayan la'asar ko bayan juma'a ko bayan kaza ne. In bayan la'asar ne daidai wani lokaci, dab da rana za ta faɗi ne ko bayan la'asar, ba faɗa ba. Saboda haka akwai abubuwa da irin waɗannan an bar su a duhu. Yawa, kai in ka zo ka ambata to ka yi shishige, dole ka miƙa al'amarin zuwa wa Allah kawai. An fahimci wannan? So wannan shugabanni 12 tabbas za a same su. Ta yi ma an same su, mu ba mu sani ba yanzu. Ta yi an samu wasu ne, saura kuma a baya da su zo. Ta yi sun gama zuwa, Allahu alamu. Iya na aka inda amina malaman suna suke tsayawa kenan. An fahimci wannan? Saboda haka wannan tambaya gaskiya tana da kyau na.
Ma tambayar, akwai sharifai har yanzu?
Su waye sharifan tukunna? Awa, waɗannan baƙaƙen kanan masu cin dukiyar mutane da ƙarya. Sai mutum zai ce maka ba ni dan babana, ba ni dan kakana, wai sharifi kawai suna cin dukiyar mutane, ya kuluna amalan nasu bil batili. Wai shi ya fito gidan sharifai, baya da sana'an komai, da ya zo ne kana sana'a kana dan sai da goron ka, ya ce ba ni dan kakana da rawaninsa. Su waye sharifai? To mu dai yadda ake faɗa a tarihi, sharifai su ne waɗanda suke da alaƙa da manzon Allah. 'Yan bawa da suka zo aka samu alaƙa fita da kenan ta jini, jikokin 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 'yan uwan manzon Allah, ko ba su bane? To yanzu ka zo Kano ko ka zo Bauchi, tsakani da Allah, bayan shekara 1000 da wani abu, ka ce ga wannan tsatson manzon Allah ne, kuma baki, manzon Allah kuma balarabe ne, manzon Allah kuma balarabe ne. To gaskiyar magana, gaskiyar magana, mu ji tsoron Allah. Amma ashraf kam, ashraf akwai su. To amma su waye? A ina suke? Ina da a same su? Haka da haka yasa yawancin sharifan yanzu magana ce ta damfara kawai, damfara ce. Eh, shari'a asalin sharifan ba sa cin sadaka. To wannan kuma sadakan yake ci, da ita ma ke rayuwa. Kaga contradicting. Eh, sharifan in dai jinin manzon Allah ne, an haramta musu ci menene? Cin sadaka. To su kuma da sadaka ma suke ci. Sai zai ta zare maka idanu, ban dan kakana. Eh, za ta ya kaza wannan maulidi, eh, ba da irin su shehi ba, ya damu ga wannan sharifai. A kasan sukan jawo wani fari daga can, sai a zo a yi 49 da shi. Eh, ya ce ai sharifi ne. Auzunawa da ji kala ya ce ai buzu ne kawai suke daukowa, sa masa rawa. Ɗan je ni su ɗauko buzu kawai, ya ce ai sharifi ne daga cikin ya tawo. Allah ya sawaka. Na'am, akwai lokaci ma cika? To ka zama ga wani, bismillah. Alaikum salam. Na'am. Eh, wa in ta'ifatani min almu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Idan taqal muslimani bi sayfihima alqatil wal maqtul fi an-nari. Eh, gaskiya ne, eh, gaskiya ne. To amma kafin ma ayi warware yanzu ma, saboda kila kafin ya shiga abin nan din ya da warware dan karware. Malamin abin da yake tarawa yake cewa ga Allah ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu, idan ɓangare biyu na mu'minin suna yaki ayi musu sulhu. Ga nan kuma manzo Allah ya cewa izal taqal muslimani bi sayfihima alqatil wal maqtul fi an-nari. Ga wani hadisi ma da ake cewa yake cewa la tarji'u ba'di kuffaran, la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd. To shine waya za a jamma waɗannan hadisai da wannan aya. Kagan ka bi wannan hadisi yana nuna maka idan musulmi suna yaƙi su bi kafirai ne. La tarji'u ba'di kuffaran Yadribu ba'dukum riqaba ba'd, kar ku zama kaman kafirai a bayana, sashin ku yana saran wuyan sashi. Kaga in ka bi hadisi yana nuna maka yaƙi tsakanin musulmi da musulmi menene? Kafurci ne. Amma a Qur'anance fa ba kafurci ba ne. Yawwa, to nan abin da malaman sunna da suka zo sun jama'a su, inda ba su samu daman jam'u ba, to sai a je mataki na biyu, shine menene? Annasku. Idan ana tarjihi akan yi tsakanin hadisi da hadisi ne, amma tsakanin aya da hadisi ba maganan tarjihi, sai dai nasku. Aya tana iya nasakin hadisi, hadisi yana nasakin aya. Wannan malamai sun yarda da wannan akwai. An gane wannan? So alhamdulillah jam'i ya yiwu, ba sai an je maganan nasku ba, ba sai an je maganan ko tarjihi ko a'a. Suka ce wannan aya dai tana nan a mazauninta. Za a iya samun yaƙi tsakanin musulmi da musulmi, wannan za a iya samu. Za a samu yaƙi tsakanin mumini da mumini, kamar faɗa ne tsakanin ni da kai. Yanzu dan mun yi faɗa shikenan na kafirta? Idan na mun faɗa da kai, ka buge ni, na buge ka, zama kafiri? Sai ni zama kafiri? Ka ɗauki makami, na ɗauki makami, zama kafiri? Kaga ba mu tashi da sanin wannan ba ma. To kenan aya dai tana nan a mazauninta. Yaƙi bai sa mai kenan kafurci in ba halatta ba. In ba halatta ba. An gane maganan ba halatta ba? Ka san abun da yake ai yaƙi an dai san haramun ne ko? To an san abu haramun ka halatta shi, in mutum ya halatta menene? Ko ya aikata ko bai aikata ba. Kamar mutum ya ce zina halal ne, a'udhu billahi, ko bai yi zina ba shi menene? Ya kafurta. Sakamakon menene? Halattawa. To ba muna magana halatta yaƙi ɗin ba ne, yi yaƙi ne kawai ya auko su da fatan. To mu zo kan hadisi cewa la tarji'u ba'di kuffaran. Nan suka ce abin da ake nufi nan kufranun ni'ima ne, ba al-kufur al-haqiqi al-mukhrij min al-milla ba. Domin da Allah yake cewa la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi. To wannan kufur na gaba menene shi? Kufranun ni'ima ne, butulci ne. Domin da manzo Allah yake cewa yakfurnal ashira anniswa, yakfurnal ashira, cewa mata suna kafircewa mazajensu. To yanzu dan mace ka ba ta abu ta ce kai ai baka taɓa mun komai ba, shikenan ta zama kafira? Amma ta yi butulci ko bata yi ba? Ashe ga kafircin ana abin da ake nufi kenan butulci. To can ma musulmi da musulmi yan uwan juna ne, abin da ya kamata in taimake ka taimake ni. To idan na zo na yaƙe ka, na kafirce ma ni'iman yan uwantaka na musulunci. An gane wannan? Kenan wannan kafirci ba na mene ba, ba na hakika wanda ya kai mutum ya zama. In haka ne sahabbai dubbai kenan mu ce musu kafirai haka ne, tunda sun yi yaƙi. An gane wannan? A da su Aliyu kenan, kaga Aliyu bin Abi Talib kaga ya shiga cikin kafirci, ina yan Shi'a suke? Kaga Muawiya dai sun shiga kenan. Ga Aisha kaga sun shiga kenan, su Dalha wanda musu albishir da aljanna, su Zubairu a musu albishir da aljanna, kaga duk sun shiga kenan. Kaga warwaran da ta yi yawa, ko gane ba ne? Ashe wannan kufranun ni'ima ne, an gane? Butulci ne, ba wai kafirci wanda zai kai mutum ya zama da azuminsa da sallansa da zakkar sun tafi a banza, ba irin wannan ake nufi ba. An gane wannan? Malam, Allah saka maka da alheri. Insha Allah idan sati ya zo, saboda ana watsawa ne, ya kamata wani dan tunasar da mu dan ƙara sharhi ko yawa. To ɗaya ɗaya hadisi na yawa izar taqal muslima yawa.
Kan ma ɗaya hadisi da
To shi ma yawa ya kamata satin ya zo mu shi ma mu ƙara sharhi. Yawa haka ne, Allah ya saka. Ana kiran sallah fa da mu yi sallah ne kawai, kowa ya kama sahunsa kawai. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.